Alƙur'ani ya halatta min na yi fim, shi yasa nake yi, in ji Malam Nura Hussain. Jarumin Kannywood Malam Nura Hussain ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma ya samu hujjar zama jarumin fina-finai. Har yanzu dai harkar fina-finai wata aba ce da yawancin mutane suke ƙyama, musamman malaman addinin Musulunci. To sai kuma gashi wani jarumi ya ce a cikin abin da malaman suke karantarwa, wato Alƙur'ani, a nan ya samu hujjar zama jarumi. To mutane dai da dama sun yi mamakin wannan magana ta Malam Nura Hussain, kuma abin da yasa ake mamaki shine wasu suna ganin cewa babu yadda za a yi Alƙur'ani ya bada dama a yi fim. Har yau har gobe yawancin malaman addini suna ci gaba da sukar harkar fim, cewa harkar tana ba da gagarumar gudunmuwa wajen lalacewar tarbiyyar addinin Musulunci. Inda su kuma kullum 'yan fim ɗin suke cewa ba komai suke yi ba face gyara tarbiyyar al'umma. To shi dai ya Sayyidi Nura Hussein ya ce ba a ko'ina ya samu hujjar zama jarumin Kannywood ba sai a cikin Alƙur'ani. Kuma ya nemo hujjar ne don ya samu abin da zai gamsar da mahaifinsa, domin mahaifin nasa ya amince masa ya shiga harkar. Malam Nura Hussein ya ce mahaifinsa malamin addini ne kuma ko kallon TV baya yi, don haka idan ya zo ya ce masa zai shiga harkar fim ba zai taɓa fahimta ba tunda bai san komai akan lamarin ba. Don haka sai Nura Hussein ya ɓullo ta yadda mahaifin nasa zai gane, sai ya karanto masa wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma wadda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa ku yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinku a cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Inda Nura Hussein ya gaya mahaifin nasa cewa wannan kawai ita ce ma'anar fim. Wato Nura Hussein yana nufin fim wata kafa ce da ake kira zuwa ga hanyar Allah a cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. To bari dai ku ji wannan magana daga bakin Malam Nura Hussein ya Sayyidi.
To alhamdulillah dai da na gani ina da sha'awa. Malam ya ce, na ce komai zan yi zan gaya masa. Na ce masa, malam, na ga wani abu da nake son yi sunansa fim. Bai iya gane me fim ba saboda shi bai taɓa kallon talabijin ba balle ya gane me fim. Duk yadda zan ma bayani ya gane ba zai gane ba. To sai na gano wata hikima, sai na ce masa akwai, sai na ce masa malam, abin da yake nufi, abin da ake nufi da fim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Sai shiru, sai ce ai wannan wa'azi ne, abu ne mai kyau. To sai na ji daɗi saboda abin da nake so in ji ya amsa, eh ya yadda. To bayan na gaya masa ya ce to Allah ya sa albarka. Har na fita sai ya kira ni, sai ya ce mun kar ka yi wasa da karatu a kowane yanayi, sannan kuma ina so ka sani mun tsare mutuncinka, ka tsare mana namu. To wannan kalmar ita ce mahaifina ya gaya min, sai na ji to ga fim ɗin na ga zan shiga, kuma ya gaya min wata kalma da a lokacin ba ni da nuna ƙwaƙwalwa sosai, ba zan gane me yake nufi ba, amma dai ta neman yawo saboda yawancin maganganunsa akwai azanci a ciki. To sai yanzu nake gane me yake nufi a cikin maganganunsa. Daga nan kuma na zo na fara mu'amala da akwai wata ƙungiya Tauraruwa. In na karatu na gama kamar Alhamis, Juma'a suna zuwa rihazal, ina zuwa ina gani, ina zuwa ina gani. So daga ƙarshe dai har Allah ya sa Aminu Auwalu Muhammad Sabo mai kamfanin Sarauniya sai ya gani, sai casting ɗina wata rana da la'asar ya ce min ka zo Gwammaja. Na je Gwammaja kuma na gano inda ofis ɗinsu yake, ce wani fim za mu yi, za mu kuma haɗa ka da Biba. A lokacin ana cewa Biba, Biba Problem, Allah ya ji kanta. So a lokacin na zo aka bani script na Zarge, na je na yi duba yadda labarin yake, aka yi meeting, aka ce an yi casting ɗina, kuma shine muka fara da shi da ɗan uwansa Aminu Muhammad Sabo shine director, shi kuma Auwalu Muhammad Sabo shine producer.